Ki daina faɗar haka, ni da ke ko mutuwa ba za ta raba mu ba. Na yi miki alƙawari ko mutuwa ba zan yi ba sai da izinin ki.
Ni ma haka ba zan mutu ba sai kana gurin. Fuskar ka nake son kalla a ƙarshe domin na je kabari da murmushi.
Wannan bawan Allah shi ne Jafar sauranki, ina son ki bar min shi na auren.
Kamar ya kenan?
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna. Na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna na samu jigon rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Na ji abin da zuciyarki take ji, kuma na saurari damuwarta.
Damuwar zuciyata yana nufin ƙarshen rayuwata muddin bata cika burinta ba.
Ƙarshen rayuwarki yana nufin ƙarshen rayuwata.
Ta yaya za ka tabbatar min da haka?
Ki umarce ni in yanko miki duk abin da kika gaya miki a jikina. Farin cikin ki ya fi kasancewa ta da kowace gaba.
Da jininki nake yin rayuwa.
Ko da za ka rasa duk wani sashi na jikinka, babu abin da zai canza a soyayyarka. Domin kai nake so ba wani sashi na jikinka ba. Ba zan rayu babu kai ba. Wannan alƙawari ne maka, ko da kuwa kai za a waye gari ka bar ni.
Ba zan bar ki ba, ko da kuma kin zama gawa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma haka ba zan mutu ba sai kana gurin. Fuskar ka nake son kalla a ƙarshe domin na je kabari da murmushi.
Ki daina faɗar haka, ni da ke ko mutuwa ba za ta raba mu ba. Na yi miki alƙawari ko mutuwa ba zan yi ba sai da izinin ki. Ko ina nake ba zan yi nisa da farin cikin ki ba. Duk inda zani ba zan yi nisa da damuwar ki ba. Wannan alƙawari ne.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Sannan Zara, yanzu me yake damun ki?
Jafar.
Waye Jafar ɗin nan tunda kika kwanta kike kiran sunan shi?
Saurayinta ne da suka yi alƙawarin aure tare.
Yanzu saboda ta yi ɓera ɓari shine kike kiran sunan shi? Gwara ma ki kira sunan Allah ko zai dube ki ya yaye miki.
Dan Allah Jidda, ki ɗauko waya ta ki kira min Jafar, ina son ganin shi.
Kin ga ɗauko wayar ta kirawo shi ko ta warke mu huta. Wayar tana cikin ɗaki.
Wannan hotunan sun yi matuƙar kyau.
Kafin su bar hannuna ba su yi kyau ba, amma suna jin su a hannunka sai suka zama masu kyau.
Waya da kyamarar da suka ɗau wannan hoto za su yi alfahari da haka, domin alaƙa ta taɓa ɓulluwa tsakaninsu da sarauniyar mata.
Kada ka kai ni matsayin da ban kai ba.
Ko da zan kwana in wuni ina yabanki, ba na jin zan faɗi 1 bisa 1000 na abin da yake a zahiri na matsayinki.
Zuciyata na raya min wani abu.
Menene shi?
Tun da na zo duniya na rasa iyayena, ban san kalmar farin ciki ba, kawai ina jin ta a baki ne ko kuma in ganta a rubuce. Kai ne mutum na farko da ya sa na ga farin ciki a zahiri.
Daga ke ba ƙari, kin riga da kin wani komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin ɗara su, kin zama to mini 'yar uwa.
Ku yara ne, shi yasa kuke tunanin soyayya tana da wani ƙarfi. A duniya so yana samuwa ne idan ka samu biyan buƙatarka. Shi kuma biyan buƙata baya taɓa samuwa. Kun ga kenan so ba zai taɓa samuwa ba.
Kamar ya kenan?
Ita mace bai kamata ya kalami ko kyauta su canja mata ra'ayi ba. Kin ga idan wani ya baki jirgi, wani yana nan yana jiran ki ya baki jirage. Shawara ta, ku takaita soyayya ku ga mutum ɗaya.
Mutane irin Jafar suna da shiga rai. Za ka haɗu da maza miliyan amma baka sami irinsa guda ɗaya ba.
Tabbas zan shaida hakan.
Wani tabbaci ke da shi na alƙawarin da ya ɗauka miki?
Ko shakka ba ni kaɗai ce a ran Jafar, kuma ni kaɗai zai so.
Ina fatan Allah ya bar ku tare.
Amin.
Haɗuwa ta da ke na gamsu babbar nasara ce.
Hello? Eh, tana nan. Ok, ƙofar gida? To bari na zo. Jafar ne ya zo yana ƙofar gida.
Ki shigo da shi mana, ai ba ta iya fita ba. Ni bari na ba ku guri.
Ok, to.
Tun bayan rabuwar mu da ke, jikina ke bani akwai wani abu wanda ba daidai ba a cikin rayuwata. Ashe ke ce ba lafiya.
Tun da na ji muryarka, na ji rabin zazzaɓi na ya sauka. Yanzu haka da nake tare da kai bana jin ciwon komai.
Me yake damun ki?
Zazzaɓi ne.
Da akwai yadda za a ɗauke ciwon daga jikinki ya dawo jikina, da zan so haka.
Ni kuma ba zan so haka ba, domin lafiyarka tana da muhimmanci a gurina.
Lafiyarki ta fi lafiyata muhimmanci a wurina.
Ai na warke daga zuwan nan naka.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Anti, na wuni?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Ya mai jikin?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin. To ni zan fita.
Sai kin dawo, anti.
Antin nan taki tana da kirki.
Ba ɗan kaɗan ba, duk da mahaifana sun rasu, amma ina jin kamar ban rasa su ba.
Yanzu me kike so in samo miki?
Na samu abin da nake so, gashi nan a tare da ni, me kuma za a kawo min?
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Barka da fitowa.
Barka dai anti, ashe ke ce?
Tabbas ni ce na tsaya ina jiran fitowarka. Domin akwai magana da za mu yi da kai. Ban san ta ina zan fara maka bayani ba. Amma a taƙaice zan faɗa maka abin da ya sa na tsaye da kai. Ina son ka.
Wai daidai nake ji ko kuma ban fahimci maganar ba ne?
Abin da kunnenka ya ji shi nake nufi Jafar, ina son ka. Kuma a shirye nake in sadaukar da rayuwata domin ka.
Zara ita ce farin ciki na, na riga na yi mata alƙawari.
Muna fara rayuwa ne mu kaɗai. Daga baya ƙaddara kala-kala ta yi ta zuwan mana har zuwa lokacin da rabonmu zai riske mu. Zara ƙaddarar ka ce, ni kuma rabon ka ce.
Me yasa zan ƙyale Zara in soki?
Saboda na fi son ka fiye da Zara. Saboda na fi Zara iya tattalin soyayya. Saboda na fi Zara kuɗi. Saboda zan ɗauke nauyin rayuwarka na har abada. Zara kuma kai ne wanda za ka ɗauki nauyinta na har abada. Ka yi tunani, in ka amince zan ji da komai har ita kanta Zara.
Sai kun taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Na tara ku a nan domin mu yi wata magana mai mahimmancin gaske.
Muna jin ki.
Amma kafin nan ina son kowace a cikin ku ta gaya min matsayina a wajenta. Ina jin ki Zara.
Ke ƙanwar mahaifina ce. Kuma ke ce kika riƙe ni tunda mahaifana suka rasu. Kina kyautata min, ba mu taɓa samun saɓani da ke ba.
Ina jin ki Jidda.
Ke mahaifiyata ce, duk da mahaifina ya rasu, amma kin cike min gurbin soyayyarsa. Ke kaɗai kin ɗauki matsayin uwa da uba a gare ni.
Shin idan na zo da buƙata ta wacce zan iya rasa rayuwata a kanta za ku taimaka min?
Ko da kuwa da rayuwata ne zan iya ko menene.
Na kamu da son wani bawan Allah. Wannan bawan Allah shine Jafar sauranki. Ina son ki bar min shi na auren.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.